Amana ko Fansa, kashi na 9. Alhamdulillah. Jijjiga ta yake kamar yarinya, yana bubbuga bayanta alamar ta yi shiru. Zuwa can Allah ya taimake shi kalma ta dawo kan bakin shi, ya ce, "My soulmate, ki haƙuri don Allah, ki daina kukan nan. Allah ya miki baiwar da mutum ba zai iya yi miki shi ba. Shaf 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 shaf. Dole sai an ɗauki lokaci. Wallahi ba dan san raina na miki haka ba, ki haƙuri. Yau kin bani abin da kuɗi da mulki na ba su isa su bani shi ba, sai a gare ki, wato budurcinki da kika kawo mini. Allah Ubangiji ya miki albarka, Allah Ubangiji ya kare min ke daga sharrin duk wani abin ki. I love you, I love you, I love you, I love you more, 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 my baby." Yana gama faɗa mata haka ya ƙara rungumo ta jikin shi, ya ci gaba da kissing ɗinta ta goshi ta ina. Wani irin mugun sanyi da daɗi da farin ciki ne ta jiya shi ya ratsa ta. Tabbas ta yadda budurcin ya mace shine mutuncinta a gurin mijinta. Babu wani daraja ga duk budurwar da ta zubar da mutuncinta a waje ba wurin mijinta ba, ba ta da wani sauran kima har abada. Kai koda kuwa sun kai Laila Majanun a fagen soyayya, muddin budurcinta wani ta bawa. Wayyo Allah! Ƙara kwanciya ta yi lamo a jikin shi tana godiya ga Allah da ya bata ikon yi wa mijinta kyauta mafi girman daraja a rayuwa. Wannan takaitacce kenan. Take ya shige toilet ya haɗa musu ruwan wanka, ya zo ya ɗauke ta suka yi wanka tare, sai kunya take ji shi ko a jikin shi, namiji kenan. Sati 3 suka yi a Saudiya kafin su tattara su wuce Dubai. A can Dubai ne suka ragargaji soyayya har na tsawon sati 2. Daga can suka sake sauka a ƙasar Masar, yayin da suka ƙara soyayya kamar babu gobe. Nan ma sun yi sati 2 a ƙasar Masar. Sun sauya ba kaɗan ba, kana kallon su kasan suna cikin kwanciyar hankali. Haidar ya so su je US wai UK, amma Yasmin ta ce sam sam sam, su koma gida haka, yawon nan ya isa. Lokutan da suka share ba su Najeriya bai yi ba. SIM card ɗinsu cirewa suka yi suka saka sabo, saboda shi yasa ko a Najeriya an neme su ba za a same su ba. To amma kafin nan, waiwaye aka ce adon tafiya. Lokacin da Haidar ya bar Najeriya daga gidan, hankalin Kairat ya tashi matuƙa a tunaninta ina zai je. Tana ta tunani dai kar ya haɗa ta da iyayenta. Wuni ta yi a wannan ranar tana tunani, zuwa lokacin da direba ya kawo mata key na mota. Lokacin da Haidar ya ce zai ɗauko daga airport, a gigice take sauraron bayanin direba. Da gudu ta haura sama inda ɗakinta yake, ta faɗa kan gado ta fara kuka, faɗi take, "Wayo Allah, why, why, why Kairat, why Yasmin? Me yasa koyaushe ke ce kike winning a kaina? Me yasa koyaushe ke ce a gaba da ni? Me yasa koyaushe in na so kuntata miki sai ya dawo kaina? Ƙarshe dai kaina na yi wa, na shiga uku ne Kairat ta shiga uku ita Kairat. Haidar ya auro mini ajalina." Ta ci gaba da kuka. Tun daga wannan ranar da suka tafi, kullum sai Kairat ta yi kuka na baƙin ciki, musamman ma idan ta kira wayar shi da baya shiga. Ko abinci yanzu da ƙyar take iya ci. Kallo guda zaka mata ka san bata da kwanciyar hankali, don ko kwalliya ta daina. Kun san tashin hankalin da take ciki, tashin hankalin da zai sa Kairat ta daina kwalliya to ba ƙaramin abu bane. Fatima ce abokiyar shawaranta, to ita ma ta yi mara Fatima rashin mutunci sun ɓata, ta rasa inda za ta sa kanta. Watan Haidar 2 suna yawon honeymoon kafin su dawo gida. Nan ma ba gida suka nufo ba, Nijar suka wuce, kai tsaye Nijar suka wuce. Cike da so da ƙaunar juna a halin yanzu Yasmin ba ta jin kunyan Haidar, har rawa take a gaban shi babu kaya. Sosai sosai suke tsula tsiya, don ita yanzu ne ta fahimci me yasa mata suke damuwa idan za a musu kishiya. Ashe dai suna da gaskiya, don ko ita a halin yanzu inda take jin Haidar a ranta, idan aka ce zai mata kishiya to ko wallahi za a kwashi 'yan kallo. Saukan dare suka yi a hotel, don haka suna isa hotel ya kama musu mai kyau inda suka kasance mai ɗaki da falo babba, sannan suka wuce. Ɗakuna guda biyu ne a ciki, ga dining area, komai ya haɗu. Hotel ɗin ba a cikin mutane yake ba saboda tsarin ƙasar ɗin kamar menene, Turawa ne mafi akasari suke sauka. Ba kowa ne zai iya gane kana gurin ɗin ba, don kowa akwai hanyar fitarsa ta baya, ba lallai ne sai wani ya gan shi ba. Yayi wanka, suka ci abinci, suka rama sallah, sannan Yasmin ta sa mishi rigima sai ya goya ta. Ba shi da zaɓi tun da dai ya saba goyonta.
Ya miƙe ya goya ta yana zagaye ɗaki da ita suna dariya, sai da ta ga da gaskiya gaji sannan ta ƙyale shi suka nufi gado. A can ɗin ma sai da suka sha soyayya, bayan komai ya lafa suka yi wanka kafin su kwanta a rungume da juna tamkar za su koma cikin juna. Kwanan su 10 a Najeriya da dawowa ya ɗauki Yasmin da tsaraba suka tafi garin Kaduna. Iyayensu sun yi murna da ganin su, sun rasa inda za su saka su. Kowa yana maganan yadda Yasmin ta dawo. Fa'iza ƙanwar Kairat ita ce ta kira ta ta sanar da ita zuwan su Haidar Kaduna, don ita bata ma san da sun dawo ba. Ai kuwa nan kuwa Kairat jikinta har rawa yake, ta je ɗakinta ta ɗauko gilanta da jaka da takalmi da kin mota. Ko fauda bata tsaya shafawa ba, ta yi wa Iman sallama akan za ta dawo ta kula da gida, ta fice daga gida cikin motar ta wadda ya kasance ƙirar kamfanin Toyota mai suna Venza baka, ta harba ta kan titi zuwa garin Kaduna. Yau fa ake yin ta, sai dai mu ce fatan alkhairi Kairat. Wannan ya kasance sadaukarwa ga matata Nana Khadija. Ta isa garin Kaduna lafiya tun kamin ta gama fakin ta tabbatar da zancen Fa'iza saboda motar Haidar da ta gani ƙofar gidansu. Da gudu ta shige cikin gidansu har ta wuce room, sai kuma ta dawo saboda jin muryar Haidar da ta yi a ciki shi da abbanta. Ta fada cikin ɗaki tana kuka jikin mahaifinta tana kuka. Gabaki ɗaya sun yi mamaki da zuwanta, babu kamar Haidar. Cikin kuka Kairat take magana da mahaifinta. Yasmin da Haidar so suke su kashe ni, Haidar ba shi da adalci ko kaɗan, rabona da in sa shi a idona ko in ji muryarsa tun ranar da ya taho da Yasmin, sai a yanzu da na gan shi tare da kai. Abba, ka taimaka min kar na mutu. Maganganun Kairat sun shigi mahaifinta ba kaɗan ba, ko a ido idan ka kalla ka san ba ta da kwanciyar hankali. Duba da yanayin da take ciki, ta yi baƙi, ta rame, ta fita daga hayyacinta. Haidar kuwa ji yayi kamar ƙasa ya tsage ya shige saboda kunyan da ya ji. Baki ɗaya ya rasa yadda zai yi, sai a yanzu ya gano bai mata adalci ba na tafiya da ya ba tare da ko kuɗin cefane ya bata ba. Kunyar idon Abba ya kama shi, so yake yi magana ya kasa. Abba ran shi ya ɓaci game da abin da Haidar ya yi wa Kairat. Ko ma wani laifi ta masa, ai bai kamata ya haka ba, sama da kwanaki 40 ba tare da ya je inda take ba. Abin ya ɓata masa rai akan haka gashi nan a fuskansa muraran. Haidar zai magana Abba ya dakatar da shi. Kar ka ce mini komai, na fahimci komai. Abu ɗaya zan ce maka shine ka yi haƙuri, idan ka gaza haƙurin to shi kenan. Duk wacce ta ɓata maka rai ka sallame ta, ta dawo gida ta ci gaba da zama. Wannan shine kawai. Kana da hujjanka na yin haka, amma dai shawari ka zamo mai adalci. Ga baki ɗaya ya rikice, ya san tabbas ya kai Abba ƙarshe, shi yasa ya yi masa wannan magana. Muryarsa ce ta dawo da shi daidai. Ki je ki ci gaba da haƙuri. Sanin kanki ne matar shige ba ta da daraja a idon miji. Mijinku bai ce ke ce zaɓinsa ba, Yasmin ce zaɓinsa. Kin ga matsayinku ba zai taɓa zama ɗaya ba a gurin shi, don haka ki cire idonki akan komai. Kar ki kuskura ki ce za ki haɗa kanki da Yasmin a wajenta, a wajen shi, don za ki wahala. Kamar yadda kika sha wahala a yanzu, duk lokacin da ya sallame ki, kina da damar dawowa gida, saboda muna da buƙatar ki. Ba cewa muka yi ba mu son ki ba, za ki iya tashi ki koma ɗakin mijinki. Ban buƙatar ki shiga cikin gidan nan bare wani ya ganki. Kuka take yi wa Abba godiya, ta miƙe ta fice daga wurin inda ta nufi motarta ta tayar ta kama hanya tana kuka gwanin ban tausayi. Haidar kuwa zufa ne ke karyo masa. Tabbas ya amince 100% bai kyauta mata ba. Sai da Abba ya ce mishi ya yi haƙuri tukunna da shirmen da zai gani a gare ta. Muryar shi ne, muryar Abban ne ya katse shi da cewa, Malam Haidar, na ji daɗin wannan ziyara da ka kawo mana kai da amaryarka. Allah ya sa alkhairi. Har yanzu dai zan ƙara baka haƙuri, ka ci gaba da haƙuri. Ka ci gaba da haƙuri. Allah ya baka ikon adalci. Ya tashi ya fice ya bar shi. Kamar menene? Haidar kuwa na zaune kamar tsohon mai basir, ya kasa zama daidai. Ya san bai kyauta ba, dole zai wanke kanshi gurin Kairat, hakan ne kaɗai zai faranta ran mahaifinta. Take ya fita zuwa ƙofar gida gurin motar shi inda ya ɗaga waya ya kira Yasmin saboda ta je gidan Fatima don a can take so ta kwana. Inda ta ɗaga ta gaida shi, ko amsa bai ce, to ki taho yanzu za mu wuce Abuja, idan kuma ba yau za ki tafi ba ni zan wuce. Dariya ta yi har da hawaye don ga baki ɗaya bata ɗauki zancen shi serious ba. Shi kuwa cikin dariyan da take ce, tabɗe jan, in zo Kaduna yau kuma sannan ka ce in koma yau, ba zai yiwu ba.
Amma dai kai tun da ka shirya tafiya, Allah ya tsare hanya ya kai ka lafiya. Ta yi magananta da dariya, duk a zatonta wasa yake mata don ya ji bakinta. Ya amsa da cewa, "Amin baby na, sai na zo next week ko kuma na turo ɗaukar ki." Ba musu ta amsa masa da to. Bayan gama waya ya faɗa mota ya tada ta ya kama hanya, gudu yake ba na wasa ba har ya zo ya wuce Kairat akan hanya, duk da ita ɗin ma gudu take, sai da ya wuce ta. Bai wuce gida ba, kai tsaye wurin masu decoration ya biya, inda suka je suka yi decoration na gidan kafin ta iso kamar a India. Ko ina ka kalla haske ke tashi, an rubuta "Forgiveness is the sweetness revenge, my wife, please and please forgive me." Ko ina an rubutu wannan rubutun aka rubuta, har kan gadonta an rubuta da fulawa, an zuba pink color, an yi designing na zuciya a tsakiya aka rubuta "I miss you, my princess, now I'm ready to be with you, please and please forgive me." In taƙaice muku dai, gidan nan babu inda ba a yi masa kwalliya ba. A ƙarshe dai wani haɗaɗɗen kek aka kawo aka shigo da shi, inda aka rubuta "I'm sorry, my love" akan kek ɗin. Ya kai shi har ɗaki inda aka yi decorating na ɗakin ɗin inda zai ajiye musamman. Ya yi wanka ya shirya a cikin shiri mai kyau. Yara sai mamakin abin da ke faruwa suke. Ɗakin yaran ɗaki ya tura su, ya ce kar kowa ya kuskure ya fito daga cikinsu, inda ya adana kansa don ya san ta kusa shigowa. Lallai kuwa ƙaran buɗe gate ya ji alamun ta dawo. To alhamdulillah, muna nan cikin littafinmu mai taken Ɗaukar Fansa, Cin Amana ko Ɗaukar Fansa, mai kashi na 9. To alhamdulillah. Kaira tana fakin da gudu ta yi ƙoƙarin shigewa gida, har yanzu kuka take. Abinda ta gani ne ya tilasta mata tsayuwa, fuskan ta ɗauke da mamaki. Bi rubutun take ɗaya bayan ɗaya tana karantawa. Ta shige ciki, ba ƙaramin mamaki abin ya bata ba, tunani take waye mata wannan abin. Ko dai su Imam ne? To bari ta je ta tambaye su. Juyawa kawai da ta yi ta zita ta faɗo jikin mutum, ihu za ta yi saurin haɗa bakin shi da nata, wadda hakan ne tilasta mata yin shiru ta gane wane ne. Bai sake ta ba sai da ya tabbatar ta kai makura ta samu nutsuwa kan ya cire bakin shi daga nata. Kafin ta yi magana ya zube akan gwiwoyin shi a gabanta, ya haɗa hannunsa wuri guda alamar neman yafiya. Hankalinta ba ƙaramin tashi ya ba, wai kaman Haidar da girman shi ne yau a durƙushe a gabanta yake neman afuwa. Da sauri ita ɗin ma ta zube ƙasa ta kama hannun shi tana neman gafaransa bisa abubuwan da ta yi masa, don duk abin da ya mata laifinta ne, ita ta jawa kanta haka. Share mata hawayen yake cewa, "Na fahimta, na fahimta, komai ya wuce. Na san ban yi miki adalci ba, duk da ke kika jawo wa kanki, amma ni ma na yi miki abin da bai kamata ba. Ki haƙuri, hakan ba zai ƙara faruwa ba insha Allahu." Ya ƙara rungumar ta. Wani irin sanyi da farin ciki ne ya ratsa zuciyar Kairat. Ta yadda Haidar adalin sarki ne, sai dai ajizanci ne irin na ɗan adam da ya kai ta ga haka, wadda shi ma ajizanci irin na ɗan adam ne yasa ya yi haka don ya maganta ta. Kek ɗin da ya siya mata ne suka yanka, kowa ya ba wa ɗan uwansa. Daga nan kuwa sallah suka yi, suka ci abinci. Kowa kuwa ya kalli Kairat da yadda aka yi decorating na gida domin ta ne, ranta ya mata sanyi, ta ji daɗi, ko babu komai ya wuce. Amma da zaran ta tuno da Yasmin sai ta ji baƙin ciki ya taso mata duk da abin da ya mata ɗin. Ya za ta yi? A daren sun martaba soyayyarsu tamkar daren su na amarci ne, inda ya wanke laifinsa a gurinta. Shakka babu ya san Abba zai ji daɗin haka. Yasmin washe gari ta da wuri ta tattara ta bar gidan ta zo gidansu, dan tana so su je gidansu Haidar ta wuni a can. Shiru shiru Haidar bai kira ta ba, bai zo ba. Hakan yasa ta ɗaga waya ta kira shi, wayar a kashe. Tsoro ne ya kama ta, duk lambobin shi ta kira a kashe, hankalinta ya tashi matuƙa. Ummanta ta faɗa wa, haƙuri ta bata, ta ce wani abun ne ina ga tsare shi, amma dai ki kwantar da hankalinki, zai zo ai. Har zuwa azahar namban shi bai shiga ba kuma bai zo ba. Gurin abban Kairat ta sanar da shi, kwantar mata da hankali yayi, bari ya kira Kairat ko tana da wata namban shi, dan shi bai kawo a ransa Haidar ya tafi Abuja ba. Yana kira bugu guda ta ɗauka, sun gaisa, ya ce mata, "Kina da wani namban Haidar ne ki bani? Wadda nake da su duk na kira a kashe, kuma gashi na je shi shiru bai zo ba." "Abba, Haidar yana bacci, tun jiya ya baro Kaduna, ya riga ni tafiya Abuja ma, amma bai ce bari in ce mishi ya kunna wayoyin shi tukunna kana neman shi." Da sauri Abba ya katse ta da cewa, "Ki saka shi ya kunna wayoyin shi, kar ki ce na kira ki, zuwa anjima zan kira shi." Yana gama faɗa mata haka ya kashe wayar, ya ce Haidar bai ƙara Kima, wayo Allah. Haidar ya ƙara kima a idanun shi. Tabbas ɗan mutunci ne da ya san mutuncin manya. Ya yadda Haidar baya son ɓacin ran shi, don ya yi imani ɓacin ran da ya nuna masa ne yasa ya tafi Abuja a jiya, amma ba wai don Kairat ba. Ya dube shi, ya kai dubansa gurin Yasmin, wadda ga baki ɗaya ta zuba mishi ido tana jiran ƙarin bayani don bata fahimci komai ba. Wai Haidar ya tafi Abuja jiya, a gida ya kwana, amma izuwa anjima zai kunna wayan shi, yanzu wai yana bacci. Ki kwantar da hankalinki, yana cikin ƙoshin lafiya. Ƙirjin Yasmin ya mata wani mugun nauyi saboda azababbin kishi. Ta yi wa Abba sallama ta wuce ɗakin su, ta faɗa kan gado ta ci kuka har ta gode wa Allah. Ashe dai da gaske yake mata, Abuja za su tafi kenan, amma ta ƙi bin shi. Shine dan wulakanci ya kashe wayan shi saboda yana tare da matar shi ko. Ranta ya ɓaci ba kaɗan ba, a zuciyarta ta ayyana abubuwa da dama. Daga ƙarshe wata shawara kawai na zuciyarta ta ɗauka, ta miƙe ta yi wanka. Bayan ta fito ta yi kwalliya a doguwar riga baƙa irin na Saudiya da ake cewa umbrella. Naɗa kanta ta yi a cikin gyalen rigar, ta sa farin takalmi da jaka, ta fito ta leƙa ɗakin ummanta, ta san mata sallama kan za ta je gidan su Haidar. A dawo lafiya ta yi mata, sannan ta sa kai ta fice daga gidan ɗin. Kai tsaye Abuja Junction ta je ta ɗauki drop ɗin mota ita kaɗai zuwa Abuja. Da la'asar ta isa ƙofar gida, ta sallami direba ta shige gida. Kai tsaye falon gidan ta nufa, ta yi sa'a a buɗe yake, ta murɗa kawai ta shige. Ba kowa a falon. Da sauri ta haura sama inda ɗakin ta yake, ta yi hamdala ganin key na jikin ƙofar, don haka ta buɗe ta shiga ɗakin, ta mai da ƙofar ta ta rufe. Lokacin da Haidar da Kairat suka shiga wanka, hakan ya sa ba su ji dawowarta ba. Yara suna makaranta, Imam kuma ta je gidan su friend ɗinta wadda take birthday. Yasmin tana shiga ta yi wanka, ita ma ta dawo ta buɗe akwatin lefenta, ta zaɓo wasu riga da wando ta saka. Rigar hannu ɗaya ne a gare ta, yayin da ko cibiyarta bai rufe ba. Shi kuma wandon irin jeans ɗin nan ne da yake tsayuwa daidai ƙasan mazaunai. Wandon kuwa ash colour ne, rigar baka. Tana gama sawa kuwa gaban mirror ta je ta tsara kwalliyar fuskanta, wadda gashin kanta ya sauko bayanta, ta ƙarewa kanta kallo, ta wani murmushi saboda ganin yadda hips ɗinta suka fito waje. Abun da ya gwanin ban sha'awa da burgewa. Takalmi ta sa mai tsini, wow, abin sai dai wadda ya gani. Turaruka kala-kala ta gama feshe jikinta da su, kaloli kala 10, kafin ta samu gefen kujera ta zauna. Waya ta kira Fatima, bayan sun gaisa take sanar da ita abin da ke faruwa. Dariya Fatima ta yi ta ce, "Yasmin, baki da dama. Yanzu shine kika gudu kika bi mijinki, ko sallama ba za ki min ba dan kishi? Ni ba ruwana, ke da Ummu wallahi, tunda dai baki mata bayani ba." Magiya Yasmin take mata akan ta ba wa Ummu haƙuri, ita dai ta koma ɗakinta akan cewa Haidar ne ya turo a ɗauke ta. Da ƙyar Fatima ta amince za ta yi wa Umma bayani, suka yi sallama. Tana nan a zaune ta ji alamar fitowar Haidar ta windo, ta leƙa, su ɗin ne rungume da juna suka tafi ƙasa. Sake labulen ta yi, ƙirjinta na bugu. Haidar da Kairat sun ci abinci sun dawo falo suna wasanni. Kairat kin sanarwa Haidar saƙon Abba ta yi, sai dan ta gama ganowa Yasmin ce take neman sa. Hasali ita ce ta kulle masa wayoyi don kar Yasmin ta kira shi. Suna tsakiyan kuwa jefa wa junansu kallo suka fara jin sautin takalminta tana saukowa. Tsoro ne ya kama su, sun san babu kowa a gidan sai su kaɗai. Ci gaba da saukowa ta yi, tana tafiya tana karkaɗa gugu, hips ɗinta nan sai rawa suke, tana tauna cingam. "Yasmin, baki da dama, yanzu shine kika gudo gidan miji kenan? Ni dai ɗan Hamza ba ruwana." Binta da kallo suka yi har ta gama saukowa. Ho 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 duniya! Kairat sai lokacin da ta yi arba da Yasmin kusan faɗuwa ta yi saboda tsananin firgitan da ta yi da irin haɗuwan da Yasmin ta yi. Cije baki ta yi ta ce a ranta, "Why always am loser? Why, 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 why?" To alhamdulillah, haka zalika wannan face ɗin ma sadaukarwa ne a gare ki na Khadija. Yasmin ta ci gaba da tahowa cikin takunta mai ɗaukar hankali, shi kuwa Haidar suman tsaye, domin tun da yake da Yasmin ba ta taɓa yin dressing irin wannan ba. Haka zalika bai taɓa tunanin haka take ba, yadda aka yi ta zo nan ma bayan ya san tana Kaduna. Yasmin wurin Haidar ta nufa, tana tafiya tana kashe shi da murmushi. Tana zuwa ta rungume shi ta manna masa kiss a kumatu, sannan ta sakalo hannunta a kafaɗar shi. Bayan ta kamo hannun shi ta ɗora kan ƙugunta, cike da shagwaba ta fara magana. "Haba my love, tun da muka dawo baka neme ni ba, tun jiya ban ganka ba sai yanzu. Me haka ne? Ya kake so a yi?" Ta yi magana gami da ƙara rungumar shi tana kukan shagwaba. Haidar ya tsinci bakin shi da cewa, I'm so sorry my princess, bacci ne ya ɗauke ni, kin san na gaji.
Ai kuwa da gudu Kairat ta haura sama tana kukan takaici, wato dama ashe tare suka taho, amma dan munafurci irin na ɗa namiji bai sanar da ita ba. Wannan wata irin masifa ce Haidar ya haɗa ta kishi da wannan yarinya. Da gudu Kairat ta haura sama tana kukan takaici. Ɗa namiji, ɗa namiji. Yasmin na ganin Kairat ta bar gurin ta sake murmushi alamar ta yi nasara. Take ta tashi daga jikin Haidar ta yi ɗakinta. Da sauri ya bi bayanta kamar wani bindi haka yake binta. Tana shiga ɗakinta ta fara kuka, baki ɗaya ya ruɗe, ya rasa yadda zai yi, ya kamo ta yana ƙoƙarin lallashin ta. Ƙwacewa ta yi ta ci gaba da kukan ta. Haba my baby, me yasa kike son ɗaga min hankali? Kin san bana son kukanki, amma sai ki ta kuka. Dan Allah ya isa haka, ki yi haƙuri. Nan ya fara rarrashin ta, da ƙyar ya samu ta yi shiru, sannan ta ce, shine zaka taho ka bar ni babu ko sallama? Amma dai na ce ki taho mu tafi kika ƙi. To yanzu ya zan yi da ke baby? Ni na ɗauka wasa kake mini, ashe da gaske ne. Na yi ta kiran wayoyinka a kashe, har Abba na faɗa wa ya kira ka a kashe, ya kira Kairat ta faɗa maka ka buɗe wayanka, wai kana bacci ne yasa ka kulle waya. Ni kuwa da na gaji shine na ce bara na zo na taya ka baccin. Ta ƙarisa zancenta cikin dariya. Dariyan yayi saboda abin na su Kairat da Yasmin ya fara bashi dariya, wato Kairat ne ta kashe masa wayoyi don shi ya san baya kashe wayan shi. Yanzu ne yake tunani wato Kairat ta kashe masa waya don kar Yasmin ta kira shi, sai ga Yasmin ta zo da kanta. Ita ma ta rama kenan da ta zo ta ce tun da suka dawo bai neme ta ba, bata gan shi ba. Kai mata, mata. To yanzu baby komai ya wuce, kin ji? An jima zan yi magana da ku duka after dinner. To my love, but yanzu yunwa nake ji kuma ni ice cream nake son sha, don haka ka tashi mu fita. Ta yi magana cike da kissa tana juya masa mazaunan da ke firgita shi. To i sauri ki shirya ki fito mu je. Bari na yi Kairat magana in za ta fita. Ranta bai so ba, amma haka ta share ta amsa, babu damuwa, mu je mana. Ya fita ya nufi ɗakin Kairat, kuka ya same ta tana yi, ya kamo ta yake tambayar ta me ya same ta. Da masifa ta fara magana bayan ta kwaci jikinta daga nashi. Wallahi kayi asara Haidar, menene ribar munafurcin da kake yi ne haka? Ashe dama tare da Yasmin kuka taho, amma ka ɓoye mini, ka ci amana ta. Ka ci gaba, Allah yana kallon ka, na san ba zai bar ka ba. Ya share ta kawai da maganganun da take yi, duk da sun masa zafi, amma ya daure kawai ya ce mata, ki tashi mu je shan ice cream idan za ki je, ki shirya mu tafi. Babu inda zan je, tsohon munafuki kawai, ka fice min daga ɗaki. Babu musu ya juya ya fice. Lokacin ko Yasmin ta shirya, don haka ya kama hannunta suka fice. Sai huci yake saboda ɓacin rai, alamar ran shi a ɓace yake. Yasmin kuwa cikin kissa ta ci gaba da kwantar da kan masa da hankali haɗi da kwantar da murya. Yanzu dan na ce ka kai ni shan ice cream shine kake ta wannan fushi? Tun da ranka baya so ka yi haƙuri, ban buƙatar na ɓata maka rai, na fasa zuwa, mu koma gida kawai. Ta yi hakan ne don tana so ta gano ainihin dalilin ɓacin ran nasa. Ba da ke ba ne baby, ni da Kairat ne. Na mata magana ne shine kawai yanzu da na je akan ta zo mu tafi, kar ki ji irin zagin da take mini. Murmushi ta yi alamar buƙatar ta ta biya, dama kuwa dan ta ji abin da ya faru ne yasa ta yi haka, gashi kuma ta je. Amma a fili riko hannun shi ta yi da dariya ta ce, kar ka yi fushi, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, komai lokaci ne, idan ya wuce za ta bari, a mata afuwa kuma. Har da fari da ido wadda kawai ya tilasta masa murmushi, babu komai ya wuce. Suna isa wurin shan askirim suka sayi askirim, amma Yasmin cewa ta yi sai dai su zauna a can su sha. Hakan ko suka gama komai, ba su dawo gida ba sai da magariba. Kairat ne suka samu a falo ita da Imam, tana ganin su ta wani irin yanayi, takaici ne ya sake kama ta. Ita ko Imam da gudu ta je ta rungume Yasmin tana murnan ganinta. Ɗaki ta ja hannunta kawai suka wuce. Ganin sun yi ɗakin amaryar dadinta ne ta ja birki ta ce, ke baki da kai ne da za mu shiga nan ɗakin? Nan fa ɗakin amaryan daɗi ne. Murmushi Yasmin ta yi ta kamo hannun Imam suka shige cikin ɗaki. Sai da suka shiga Yasmin ta juyo ta bata amsa da cewa, ni ce amaryar daɗi wacce ya aura, baki sani ba ne? Ba ido ba hatta hanci da baki sai da Imam ta buɗe tana kallon Kairat. Kai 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 kai, ku yi haƙuri, tana kallon Yasmin kai. Sai da Yasmin ta hure wa Imam ido wadda ya tayi hakan ne ya dawo da ita daga tunanin da ta shiga. Yasmin, kin san dai bana irin wannan wasan da ke, ki faɗa min gaskiya dan Allah. Yasmin wayanta ta ciro ta nuna wa Imam hotunan bikinsu da Haidar, sannan ta ce, yanzu kin yarda ba wasa nake miki ba? Rage murya ta yi alamar za ta mata gulma ta ce, Yasmin, Ke da anti dama ba 'yan uwan juna ba ne? ‘Yar uwata ce mana. To me yasa kika auri daɗi bayan kin san mijinta ne? Saboda daɗin ki ya nuna zai iya mutuwa idan ban aure shi ba. Kin ga kenan bana so daɗin ki mutu. Ko laifi ne idan na auri daɗin ki na ceci rayuwar shi? In ya mutuwa zai biya miki school fees. Da sauri Imam ta girgiza kai ta ce, "A'a, babu laifi komai, amma Yasmin." Ya isa, ya isa, ya isa. Keep your mouth shut. Just answer me. Are you happy for having me as your new mom or not? Just tell me answer. I'm really, really happy for having you as my sweet mom. Na ji daɗi, Allah ya ba da zaman lafiya dukanku da ke da mommy. Kun yi. Ta yi magana tana dariya, rungume juna suka yi cikin tsananin farin ciki. Yasmin ta yi matuƙar jin daɗi da ta samu kanta a sauƙi. Ranar kuwa Imam dai guri guda suka kasance da Yasmin, ɗaki guda ma suka kwana, inda Haidar yana tare da Kairat. Dan tuni sun shirya, dama an ce tsakanin mata da miji sai Allah. Al'amura sun fara tafiya lafiya daidai dai yadda ya kamata. Yasmin akwai ta da kissa da kisisina da take ta zubawa babu wasa, yayin da Kairat ita ma ta zage zamtse, ba za a bar ta a baya ba. Ta bi sawun Yasmin ne domin ta fahimci hakan, amma da yake ita Kairat tana da saurin fushi, Yasmin takan ci galaba a kanta, don ita koda ta ji haushi ba za ta taɓa yadda ta nuna ba, bare ka gane ta ji haushi. Yau dai Yasmin ce da girki, don haka tun safe take aikace-aikace a gida, inda Haidar ya tafi gun aiki tun safe. Ɗakin Haidar ta je ta gyara, ta feshe shi da turaruka masu ƙamshi, ta jawo ƙofa ta rufe, ta nufi ɗakinta tana gyaran nata. Ta ji amai na taso mata, da gudu ta je toilet ta fara kwara amai tamkar za ta yi aman kayan cikinta, inda ta samu ya daina ta gama komai. Ko gyaran bata gama ba ta kwanta, inda ta kwanta a ƙasa tana hutu, bata tashi ba sai da ta ji ta ta dawo normal. Ta nufi kicin ta ci gaba da hada-hadar girki. Bayan gamawa ne ta zo ta nufi ɗakin Haidar, don ta manta bata kwaso kayan wanki ba, kan kujera ta bar su, ta je ta kwaso. Tana zuwa ta tarar da an kulle ƙofar ɗakin an cire ki. Ta yi imani Kairat ce ta rufe, alhali ranar girkinta ne. Ranar girkinka kuma kai kake da iko da ɗaki, don haka ta je wurin Kairat take tambaya. A falo ta same ta kafanta ɗaya kan ɗaya tana karkaɗawa, hannunta riƙe da makulli, inda take jefawa take taɓewa. "Anti, dama ke na zo ki bani a ɗakin daɗi, ina so zan kwaso kayan wanki na bayar a wanki." Cike da masifa take bala'i inda ta soma magana, domin dama cike take da Yasmin. "Ɗakin na ubanki ne da zaki zo ki sani a gaba akan na baki ki?" Ranta yayi mugun ɓaci ba kaɗan ba. Dama ba karon farko ba kenan da Kairat ke zagin ubanta, yana mata zafi ba ta kula ta, amma yau kam to wallahi sai abin da hali yayi, dan ta kai ta bango. Don haka ba za ta yafe mata ba wannan karo. Ai kuwa a zafafe ta fara magana. "Ɗakin ba na ubana ba ne, kamar yadda ke ma ba na ubanki ba ne don ubanki, don haka ya zame miki dole ki bani kin ɗakin mijina." Kan ta ƙarisa ji kake Kairat ta ɗauke ta da lafiyayyen mari wadda ta hankaɗa ta ta yi baya. Kan ta ƙara samun zarafin yin wani abu ta biyo ta da ƙoƙarin kai mata duka. Hannu ta ɗaga za ta rama, ta fasa, saboda ko babu komai ta ci darajar mijinsu. Yayin da ita kuwa zaginta take ta uwa ta uba. "Yau dai sai na ci kan ubanki a gidan nan, duk wata rashin kunya da rashin mutuncin da kike takama da shi zan sauke miki su, shegiya tsinanniya mai manta halacci." Duka ta yi mata ba kaɗan ba, ba ta rama ba, ta ƙyale ta. Da ta gaji saboda haka ta tashi ta ƙyale ta. Ƙoƙarin kai mata duka cikin da take, wadda ta yi nasarar samun ta lafiyayyen duka mai kyau ko wadda ya tilasta mata wani razanannen ƙara, ta faɗi ƙasa tana riƙe da cikinta, wadda ya daidai da shigowar Haidar falo, wadda ya daidai da jinin da ya ɓallo daga ƙasan ƙafafuwanta. Zama ta yi kanta tana ƙoƙarin ƙara dukanta, wanda ya zo daidai da inda nema nake dakatawa da labarin namu, nake cewar alhamdulillah. Duka duka nan zan dakata a cikin littafin mu mai taken Fansa ko Cin Amana, Cin Amana ko Fansa. Sai mu garzaya zuwa kashi na gaba, wadda kuma da yardan Allah labarin mu ya zo ƙarshe. Ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da dai sauransu.
Ga dai abin da ya faru, kuma ga dai Haidar ya gani. Me kuke tunani zai bi baya? Amsar yana cikin littafin na ƙarshe. A huta lafiya.